Na'am. الحمد لله ولي الصالحين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، أما بعد، فالصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ‘Yan uwa musulmi masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. 17 daidai ga watan Ramadan yau, shekara ta 1445 bayan hijirar manzon Allah daga Makka zuwa Madina, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma cikin baka 27 ga watan Maris ko watan March, watan uku, 2024. Za mu ɗora ne akan aya ta 68. Kafin haka kuma, kafin na ji tambayar da kake da su, mutane suna yawan magana akan malam salatar tasbih ya ake yin ta. Ko shekarun jiya wata bayar Allah, yar uwa mai imani, har gida ta zo, na zo malam ya nuna min yadda ake salatar tasbih. Ta ce, bayar Allah, wannan sallah ba ta da inganci. Shi kullum mumini ya gina aiki akan abin da ke da dalili mai ƙarfi. Ya ake nace, kina son kin san yadda ake yi? To zan gaya miki, amma kin sani ba ta da inganci. Na gaya mata yadda ake yi: ka tashi kai raka'a huɗu, raka'a farko ka ce subhanallah walhamdulillah wala ilallahu akbar sau 15, ka yi ruku'u sau 10, ka ɗauko wannan dogon aiki na ka same shi. Na yadda hadithin Tirmidhi ya rawaito shi, amma shaz ne, bai inganta ba. Kuma fatawan malamai kenan, duk aiki ka gina shi akan akwai abin da ke da dalili, ka shagaltu da salolin da suke da inganci daga manzon Allah, ko raka'a ɗaya ce inda ita ta tabbata, kana da sinadarin Allah ya karɓa maka, ba sai ka walar da kanka ba. Wannan kenan game da salatul tasbih a taƙaice. Na biyu, ɗazu wani magana ta taso, sai yake cewa malam wallahi dala a Hausa shi dala ta yi raga-raga kwanan nan, amma duk da haka farashin bai sauka. Haka ne? Kuma waɗanda suke cewa dala ta ɗaga shi ne dalili, ku ji tsoron Allah. To in dalar ta faɗi, ku saukar da kaya. Sai ka ga wato ashe zukatan ne namu gaba ɗaya dukkanmu Allah ya kyauta, ba kyau zukatan namu ba kyau. Sai a fake dala ce ta tashi, to ta karye, ba za a karye farashin ba. Ana nan da wannan muguntar, sai a ɓoye kaya ana jira ta sake tashi cikin. Ta ya za mu sami taimako da rahama da jin daga Ubangiji? Arrahimuna yarhamur rabb. Masu tausayi su kan Allah ke tausaya musu. Ku tausaya mana ƙasa wanda kin zai tausaya muku. Me wace irin zuciya ce wannan ke gare mu? Kai kullum a ce kullum sai ka yi sama-sama, kuma ina kuɗin? In ma ga kuɗin, ina kwanciyar hankalin? Kai dai a takura, a ƙuntata, dala ta tashi, to shikenan Allah ya karya ta 'yan kwanakin nan. Ai da sai ku nuna imani da tausayi da yaƙini da kuma mun rage, sai kuka ƙi, kuna nan kun kafe. Shi ke nuna zukatanku ba shi da kyau. Akwai dauɗa da ƙazanta a zukatan ku masu irin wannan halin, ba ku kuma sa tsoron Allah ba. Da wahala arziki irin nan kuma wallahi Allah ya mai arzikin albarka. In ka so ka tara kuɗi malala gashin doki, in ji yaran Hausawa, ba inda abin zai tafi. Wace zuciya ce wannan da Allah? In an ɗaga kaya, khalas, dole ci riba. Bari mu tunatar da ku masu wannan halin hadithin Anas dan Malik a cikin Abu Dawuda. Anas ya ce, ya Rasulullah, ala tusa'ir lana? Manzo Allah, ka kaide mana farashi mana. Zamanin sabai ba suka ce ghala si'ru, farashi yayi tashin goron zabi zamanin sahabbai. Anas ya ce, ya manzon Allah, ala tusa'ir lana, kaide mana farashi. Annabi ce, a'a, ba zan kaide farashi ba. Dalili ce, ina gudu kada ɗayan ku ranar kiyama ya kama ni gaban Allah. Annabi cewa ya sayo kaya ma'ana mai tsada, na karya farashi, shi ya karye. Shi ne abin da nake gudu. A shi an san annabi bai kai da farashi dan kada dan kasuwa ya cutu ya to kai da aka yi maka gata, sai ka kuma kana cutar da jama'a. Dan a tausaya maka ne, amma kai tausayin an cire, ba abin da kake hangowa sai kuɗi kawai.
Kuɗin zai tafi, zai ƙare, ina yake? Ka ci, ka sha, ka yi teɓa, ka mace ƙabari ya karɓa, ka ruɓe tsutsa ta sharɓa. Yanzu me ya fi kyau ka zaɓa in ba farali da nafila ba? Wannan mawaƙin Hausa ne wannan magana, kai ka ce a rubuta da tawadar zinari. So don girman Allah ku ji tsoron Allah. Duk gaba ɗayan mu mu ji tsoron Allah. Tambaya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam.
Allah ya ƙara imani da haske. Yake cewa malam, idan mutum ya saki matarsa saki uku, ta je ta yi wani aure, ba ta cika sharuɗa da shari'a ta saka ba, suka rabu da wancan mijin, ta dawo wajen tsohon mijinta, aka sake yin aure har da haihuwa. Malam, menene matsayin wannan auren da kuma waɗannan yaran?
To dama ai halaccin 'ya'ya, 'ya'ya a ce 'yan halal ne, dole a same su ta hanyar aure. Duk ɗan da aka haife shi a wajen aure to ba shi da halacci. Haka kuma ko da aure ne wanda bai cika sharuɗin shari'a ba, ba shi da halacci, ba a kwanciya a lokacin. Ƙaddara mace ta ce, kafin na amsa tambayar, bari in tambaye ku, mace ce ta ce, wane, sadakin nan da zaka bani ka bar shi, na yafe, ba sai ka bayar ba. Tunda ai nawa ne, eh to ba sai ka bayar ba. Kuma ya yarda bai bata ba, tunda nata ne dama. Aka ɗaura auren, ina tambayar ku, auren yayi? Ita kaga ita dalilinta ai haƙƙinta ne ko? Ta ce na yadda haƙƙina ne, na yadda, na san da, amma kar ka bani, na yafe. Eh, liman mai ɗaura aure, presiding officer na aure, ya ɗaura, imam ya ce ai ta yafe. Kuma duk mutane suka amince. Auren ya yi? Shi ya ce kai tsaye bai yi ba, kai kuma ka ce ya yi. Me yasa ka ce ya yi?
Malam, ai saboda ta yafe kuma gashi sun tabbatar tunda an ce haƙƙi.
Ina zuwa, saurin me kake? Za mu zo kanka ai. Shi dan waye ce domin ai Allah ta'ala ya ce wa atun nisa'a sadaqatihinna ni'latan fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan fakuluhu hani'an mari'a. Suratul Nisa aya ta 4, Quran 44. Shi madogarar shi kenan. Allah ya ce in suka ba ku wani abu daga sadaki ku ci abinku, ya halatta. Madogarar ka kenan. Shi yana ganin yayi, kai kuma ka ce bai yi ba, mai dalilin ka? Ita ce dai ayar. To kaga aya ɗaya ce amma ta buɗe ƙofar fahimta biyu. Kuma magana shi ita ce daidai. Ai in aka yi wannan harga hargar aka kwanta zina aka yi wallahi. Allah kuwa. Kuma 'ya'yan gaba da Fatiha ne. Inda wannan aya za ta taimake ka, gafata malam, sai ki bari in baki tukun ya shiga hannunki sannan ki bani. Ai kun gane kwance kullin ko? To babu ne na wasa ba shari'a fa, tunda Allah ce wa atu, ku bayar, to sai mun baki tukun. Ruwanki ne in na baki ki ce duk ka riƙe, amma ki ce kar a bayar bayan Allah ce wa atu. To kaga farkon aya sai mai aiki da wa atu, ku bayar tukun. To wannan kusan reshe ne kan tambayar da aka yi. To ya sake ta sake nawa? Allah a Ƙur'ani ya ce mai at-talaqu marratan fa imsakun bi ma'rufin aw tasbisan, har inda Allah ta'ala ke cewa fa in talaqaha fala tulmut hatta tankiha zawjan ghayra fa in talaqaha fala junaha alayhima an yataraja in dhanna an yuqima hududallah wa tilka hududullah. Saki da ake iya kome dudu biyu ne, shine at-talaqu marratan, shine at-talaqu raj'i, the revocable, za a iya dawowa. Amma in har saki ya kai uku, igiyo uku an riga an tsinka su, sai Allah ce fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghayrahu. Haramun ne ta koma gun tsohon miji sai ta auri wani miji ghayrahu, ba shi ba. Shiwa madalla.
Idan ta auri wani kuma, in aka yi auren, sai in sun yi kwanciyar aure, hadisi cewa ya ɗanɗani zumarta ta ɗanɗani tasa zumar, haka hadisin ya ce, mana kwanciyar aure. To sai aka wayi gari wannan sharaɗin bai tabbata ba. Ƙila da ya saki matan nan saki uku, sai ji yana santa, sai kira wani yaron shi, da Allah wani je ka auri wance, da ta zo gida ka sake ta kawai, ina son ta dawo. To ba dama sai ta auri wani. To ai kaga tunda za ka yi wani aiki zan biya kaza. To in aka yi wannan shine auren la'anannu kenan. Wallahi annabi ya tsine mana. La'anallahu al-muhallila wal muhallala lahu. Duk auren da aka yi don a halatta ma wani abin da Allah ya haramta, shi liman da ya ɗaura auren in ya sani tsinanne ne, ita ma tsinanne. Amma idan shi mijin sai ya kira ya ce, da Allah wance, kin san muna da yara, ina son ki, wannan kaddara ce, saki uku, ki je ki aure, amma da kin je kwana biyu ki bata mai rai don ya sake ki. Shi sabon mijin bai sani ba, kaga ba shi da laifi. Tsinuwa ta tsaya kan shi tsohon miji da ita, ita ma idan ta yarda. Kun fahimce ni? Amma da saninta da sanin shi sabon mijin, ko kuma shi tsohon mijin kwata-kwata bai sani ba, ita ta haɗa baki da sabon mijin, wani ka san yadda wani ke, ai ba kuma karki damu, ki zo mai zan sake ki koma. To tsinuwa tana kan ita da sabon mijin. Malam bala'i ne fa. Shi suke kira auren kashe wuta, ina tsammani shi ne wannan. To baya halatta, kun kashe wuta amma kun kunna wuta kuma ta jahannama ma wallahi. Allah ka kiyashe mu. In aka ɗaura auren liman ya ɓata auren. Akwai auren da za a ɗaura kafin a kai ga kwanciya a ɓata. Ƙaddara abokanai biyu, aboki je neman auren mace, ashe shi ɗan yana so, ya nuna dai babu komai, sai ce to saboda ƙauna na wakilta ka ka je gun ɗaurin aure na. Abokin da ya samu dama sai ce ai shi ne angon, aka ɗaura kuma da shi. Auren yayi? An ɗaura da wanda yake ba shi ba ne, an gane? Har kuma ta tare a gidan shi. Auren yayi? Ba shi ba ne. Ai na ba ku misali, abokanai ne biyu, ɗaya ya ha'inci. Abokin ya ce ka je ka wakilce ni a wata duniya ne daban. Ya ce ai ni ne angon, ba shi ne wancan ba. Aka ɗaura da shi wannan saɓanin wancan angon. Shin auren yayi? Alƙali zai ɓata auren. Amma in har sun kwanta an wuce wurin, sai dai ya Allah ya isa. A saboda an cuce shi to. Amma kuma wata tambaya da aka yi wa manyan malamai a baya, aure aka ɗaura aka kai su, mutum ne mata guda biyu, da aka tashi sai aka ɗaura aure, wane aka ɗaura da wancan mijin, wannan da wancan mijin, saɓanin waɗanda aka yi da su. Kun gane? Kuma sai da aka je aka fahimci ai an yi mix, ba mata wancan ba ce, kuma duk suka yi kwanciyar aure tsakaninsu. An tambayi manyan malamai a Kufa a gabansu Abu Hanifa, ya zai da wannan auren? Wannan kwaji amsar daga baya. Abubuwa na da yawa game da sha'anin aure da yawa, wallahi al'azim. Wani lokaci za ga auren nan bai yi ba, amma an hayayyafa da yawa. Allah ka kyauta, Allah ka gyara, Allah ka samu dace. Tambayoyin mu sun kare? To tafaddal.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Ubangiji ya ƙara basira. Ya ce malam, ya shari'a ta tsara fidda zakka?
Ita zakka ana fitarwa abubuwa guda biyar ne yayi. Kuɗi, amfanin gona, dabbobi, kadara, baramu. Wasu mabuta ilimi sun ce baramu ka aje shi gefe, kuɗi za a fidda wa zakka. Misali, kuɗin nan takardar kuɗi, paper money, kamar mu naira a Nigeria, kamar riyal a Saudiya, Kamar ruble a Rasha, kamar Deutsche Mark, ga sunan a Germany, kamar yen, kamar yuan misali a China, ga sunan dai kamar riyal. To tunda mu a Najeriya muke, nawa ne misali? Ina gani suna rubutawa a kalanda. Bana nawa ne jallin kuɗin da za a fidda zakka? Miliyan nawa ne? A kai miliyan 9? Miliyan 9? Inna lillahi wa miliyan 9. To ga kuɗinmu ya karye sosai. To in miliyan 9 ne, idan kana da miliyan 10, bari mu ba ku misali gwari-gwari. Yau idan ka samu miliyan 10, yau 17 ga Ramadan, haka ne? Allah ya baka miliyan 10. To kaga miliyan 10 ɗin nan muna kiranta zakatable, za a fidda mata zakka. Amma ba yau ba. Sai in Allah ya kai rai baɗi, ta shekara kenan. To sai ka kasa gida 40, ka ɗauki ɗaya cikin 40 ka ba da zakka. Ka duba fa. In kana da miliyan, billion, trillion, septillion, duk wata liyan liyan da kake da shi, in har ta shekara sai ka kasa gida 40 ka ɗauki ɗaya kacal, shine fa zakka. Don Allah guda nawa yake? Amma ya zamanto mallakanka ne. Idan kuma kamfani kuka yi da wani da wani, mutum biyar su suka yi karo-karo, kowa inda zai janye jarin shi bai kai nisabin zakka ba. Amma in suka haɗu a matsayin kamfani zai kai. To wani ai ba za ka ce akwai zakka ba, tunda ana buƙatar personal possession ne, mallaka ta ƙashin kai misali. Sai dai idan kuna nufin duk za ku haɗu ku yi ma kamfani zakka, kaga kamfani da zaran kun mutu magada kowa zai ci a ba mu abin da ke ciki. Kun fahimce ni? To haka za ka fi da wannan zakka ɗin. To amma ga tambaya, kana da miliyan 100, Allah ka ba mu mai albarka mai yawa. To sai miliyan 100 ɗin nan da ka samu yau, yau za ka fidda zakka? Sai baɗi 2025. To baɗin nan fa ba a Ramadan muke ba, sai zamanto a watan Rajab. Miliyan 100 nan daidai watan Rajab sai janyo maka miliyan 500. Kaga in ka haɗa ainihin uwar kuɗi miliyan 100 da riba miliyan 100, kana da nawa kenan? To in ka tashi fidda zakka, za ka fitar wa miliyan 100 ne ko miliyan 600 ne? Ita uwar kuɗi ai ta shekara. To amma ribar kuɗi duka-duka sauranta wata 3, don Rajab ka ce, Sha'aban auke wata 2. To za ka fitar wa naira miliyan 600 ne ko miliyan 100? Na'am? Mai dalilin ku 600? Tunda ai ita 100 bata shekara ba. Shekararriya ita ce miliyan 100. Kuma sharaɗin zakka sai in kuɗi ya shekara tukun. Sai mu ce za ka fidda miliyan 600 ne. Saboda 500 ɗinka ga inda aka haife ta. Shekarar uwar kuɗi, shekarar ribar kuɗi. Ita ce ka'idar. Yau da wannan 500 ta fito daga wata harka ce ta daban, to da sai fassarar ta zama magana kuma daban. Shi yasa idan tinkiya ka yanka uwar, baka buƙatar yanka ya. Duk ka sa su a tukunya ka ci, baka da laifi. Kun fahimta ko? So game da zakka kenan na kuɗi a taƙaice. Sannan da Allah, tunda kana ta yadda zaɓi da zakka, ka nemi mabukata a inda kake ka ba su zakka. Mu ba ma ba da shawara ga an tara mutane kaga sun yi jeri reras wajen mutum 500, ana ba su naira 500 ɗari. Me za ta yi a yau? Kaga ana dukansu bayan Allah. Kuma ya suka iya ba su da shi. Don Allah a mutunta mutane. Ni sai nake ganin ka dunkula ka ba wanda zai ji ya ƙarfafa shi ma nan gaba ya fitar, ya fi kyau da ka dinga ba da 500, 500, 500. Wannan ko salad ba za ta kai ga abin da ake buƙata. Sannan kuma masu ɗaukan zakka suna kai ma waɗanda dama suna da ƙarfi. Ya zama ja ya faɗi, ja ya ɗauka, tuwo na maina. Wannan son zuciya ne wallahi. Sam, kuma ba za ka fidda zakka misali daga Kundila ka ce bari ka kai Lagos ba. Bayan a nan ka samu kuɗi kuma muna da mabukata a nan. A nan za ka raba wannan zakata. Sai idan kana da dahir mabukata sun fi na misali, ina ba da misali, sun fi na Kundila yawa, sai ka kai can misali. Araftum? Zakka kuma ba za ka ba matarka ba. Inda kun tambaye yadda za ba da zakka ne. Ba za ka ba matar, saboda matarka dama tana da kaso ƙasashe cikin dukiyarka. Ba za ka ba mata, amma za ka iya ba ɗan uwanka na jini.
Yana wanka, kaninka misali, uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya ko za ka ba shi shi dan abu biyu kai ka sada zumunta kuma ka sauke ibada. Wannan game da kuɗi kenan a taƙaice. Akwai kuma zakka game da abinci, tunda amana na fahimtar kuɗi kake magana kai. In za magana kan zakar abinci kila za ɗauki lokaci, muna son mu sami kuma fassara abu ya tafi. Allah ya sa an fahimci amsar gwargwadon hali. Hunaka su'al? Iqra.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا فأعرض عنهم حتى يخوضوا في حديث غيره. وإما ينسينك الشيطان فلا تقعد بعد الذكرى مع القوم الظالمين.
Na'am.
وما على الذين يتقون من حسابهم من شيء ولكن ذكرى لعلهم يتقون.
وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا فأعرض عنهم. Allah ta'ala ya ce idan ka hango, idan ka ga waɗanda yakhuduna suna kutsawa, shine yakhuduna. Wa kunna nakhudu ma'al kha'idin alladhina hum fi khawdin yal'abun. Araftum? In kaga waɗanda suke kutsawa cikin barna cikin ayoyinmu, suna ma ayoyinmu cin kaca da rashin adalci, to fa'a'rid anhum, ka kauda kai gabarinsu. Ashe ba a yin abota da mai ma addini isgilanci. Duk wata doka ta Ubangiji, duk wanda kaga ya kutsa yana isgilanci, kai ne kake daga wando kamar mai tsallaka wuta, haka suke faɗa. Kai ne kake aje wannan gashi din, wannan yayi din. Kaga musulmi na faɗin abin da sai kaga Allah ta'ala ya tsine mai bai sani ba saboda jahilci. To balantana kuma a ce kafirai ne suna ma addini izgilanci, ka ganta da hijabi, ka ganta kamar bukka. Shedanu suna nan. Kai mai riko da hanyar Allah, kar ka taɓa jin wani damuwa a zuciyarka. Dama sunnar Allah ce a yi ma addini izgilanci, amma ƙarshe masu izgilancin fa tausayi da bakin ciki. Raka Allah ta'ala ce wa idza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina fa'rid anhum, kauda kai gabarin su hatta har sai lokacin da yakhudu fi hadithin ghairihi, sai in sun koma cikin wani sabon topic. In sun ɗauko magana kan hijabi suna izgilanci, Allah ce kar ka zauna tare da su. In suna magana kan haramcin shan giya, ya ma za a haramta mutane jin daɗinsa? Ok, jin daɗi ne, ba kai ba su. Ya za ku zo ku ce LGBTQ, kasa abin da ke faruwa, auren jinsi, me ya laifi? Amerika ta amince da shi. Kar ka zauna tare da su. Duk wani nau'i na keta dokar Ubangiji, kar ka kutsa tare da su sai sun koma wani zancen daban. Kun fahimta? Wa in ma yunsiyannaka ash-shaytanu fala taq'ud ba'da adh-dhikra ma'a al-qawmi adh-dhalimin. Inda shaydan zai mantar da kai, ka manta ka shiga cikin group ɗin can, sai ka tuna, a to fala ka sake zama ba'da dhikra, bayan ka tuna, tashi ka bar wurin. Kada ka tare da mutane azzalumai. Allah ya kira su azzalumai. Yanzu kaga sai kaga an buɗe group na WhatsApp, kowane zamani da salon shi. To ko irin wannan group ne, in kaga ana ma addini izgilanci, kai exiting, kar ka shiga ciki, kama toshe su. Akwai wanda suke buɗe group, sun san ra'ayinsu da tunaninsu izgilanci ga addini, to ka shiga ka yi ne. Ai inna tuyura ala ashkaliha taqa'u. Ga balbela balbela, kwasa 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 kwasa, agwagwa agwagwa. Me ya kai je mage cikin layin carki? Na'am. Saboda haka yani fala taq'ud, kar ka sake zama ba'da dhikra, bayan ka tuna, ma'al qawmi zalimin. Ko abin da ake kira friending request ne a internet, ka zaɓi mutane mana. Ka iya tura saƙo a filin Facebook misali, ko a cikin X, Twitter a da kenan, ko misali Snapchat ko WeChat ko TikTok, wannan mai ƙananan saƙo misali.
Da suwa kake mu'amala da su? Kaga almar'u ma'aman ahabba, mutum kullun yana tare da wanda yake tare da shi. Saboda haka wannan an gaya mana ne ko da za a zauna a majalisi ana yi da su, kar ka zauna tare da su hatta ya khudu fi hadithin ghairihi, sai in sun kutsa cikin wani zance ba wancan ba na izgilanci. Inda shaidan zai mantar da kai ka zauna, to kar ka sake zama ba'da dhikra, bayan ka tuna. Ina zaka tafi ne ka ce a'a. In kuma zai yiwu ka zauna cikin su, ka faɗakar da su abin da kuke nan ba daidai ba ne, in za su saurare ka. To a nan sai ka tuna da faɗin Allah, wa dhakkir fa inna dhikra. Wani abin da kuke ba kyau, kuna yi da mutane, kuna izgilanci da addini, ku daina. In kaga sun ce to mun ji, kai kenan kullun sarkin wa'azi, ka ce ƙwarai Allah ma da kanshi ya wa'azi ai, inni a'idhukum, ina muku wa'azi. To sai ka yanke alaka da su completely, ka je ka samu nagartattu mutanen kirki, saboda lahira muke kallo. Wa ma 'ala alladhina yattaquna min hisabihim min shay'in, waɗanda ke tsoron Allah ba su da hisabin masu wannan ɓanna cikin komai. Ma'ana waɗanda suke kutsawa cikin wato ɓarna ɗin nan. Yanzu kaga a cikin sura mai lamba 74 tun daga aya ta 42 uku har zuwa za a tambayi 'yan wuta, Allah ya tsare mu, a ce da su ma salakakum fi saqar, suratul muddathir ko, me ya shigar da ku cikin wuta? Qalu lam, za su ba da amsa huɗu. Qalu lam naku minal musallin, a duniya ba ma sallah. To na biyu, wa lam naku nut'imul miskin, ba ma ba da abinci ga mabukata, musamman a Ramadan ɗin nan. Biyu kenan. Na uku fa, wa kuntu, haga an zo wurin, wa kunna nakhudu ma'al kha'idin, mun kasance nakhudu muna kutsawa cikin duk banna, duk wani department na sabo muna shiga, ƙarya, shirka, bid'a, caca, zina, duk muna yi. Suka kuma ƙara suka ce me? Wa kunna nukadhibu bi yawmiddin. Amsa huɗu. Ƙiyama mun ce ƙarya ne. Hatta atana al-yaqin, suka ce muna cikin wannan hali har yaƙini ya zo mana, shine mutuwa. Sai Allah ce me? Fama tanfa'uhum shafa'atush, ceton masu ceto kwalilan su banda su. Wannan alahira suke wannan magana ɗin. Kuma yaƙini a nan, na taɓa hutuba a nan cewa yaƙini iri uku ne. Akwai me? Akwai ilmul yaqin tukun, akwai kuma menene? An yaqin, akwai kuma me? Haqqul yaqin. Menene ilmul yaqin? Ka'aba a ina take? To na shine ilmul yaqin. Ran da Allah ya kai mu Makka muka hango ta, to wannan shine ainul yaqin, mun ganta. Ran da ka je ka fara dawafi ga ita, wannan shine haqqul yaqin kenan. Kuma duk Qur'ani ya faɗe su. To ita mutuwa fa ita haqqul yaqin ce. Wa abudu rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin, a cikin suratul Hijr aya ta 90 da ainihin biyar. Da haka ya ne sai Allah ta'ala yake cewa su masu khawdi suna kutsawa cikin banna. Wa ma 'alal ladhina yattaquna min hisabihim min shay'in, waɗanda suke tsoron Allah ai hisabin waɗancan maɓannatan ba a kansu yake ba. Walakin sai dai zikira, tunatarwa ne, la'allahum yattaqun. Ma'ana ko da kun kutsa suna wancan barna kuna tare da su, saboda wani zai ce to ni a wannan majalisin ne muke tattauna business ɗinmu, nan muke tattauna security ɗin unguwa, shikenan sai ka zauna ku tattauna gwargwadon abin da ake buƙata. Da zaran sun kutsa abin da ya halatta, Allah ce fala taq'ud, kar ka zauna tare da su, ka tashi ka bar su. Wa'azi ne la'allam yattaqun, da fata za su ji tsoron Allah. Aya ta gaba.
وذر الذين اتخذوا دينهم لعبا ولهوا وغرتهم الحياة الدنيا.
Na'am.
وذكر به أن تبسل نفس بما كسبت ليس لها من دون الله ولي ولا شفيع وإن تعدل كل عدل لا يؤخذ منها. أولئك الذين أبسلوا بما كسبوا لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون.
وذر الذين يلحدون وذر الذين اتخذوا دينهم لعبا ولهوا وغرتهم الحياة الدنيا har zuwa ƙarshe. Wazari ka ƙyale ka rabu da allazina waɗannan da takhadhu dinahum la'iban wa lahawa, ka bar waɗanda suka mai da addininsu wasa da wargi, abin da suka sa gaba kenan. Ina ka fito? Wasa. Ina za ka? Wasa. Ok, haka kuke so a rayuwa? Allah ce ƙyale su. Wa gharratuhumul hayatud dunya, rayuwar duniya hatta ruɗe su. Zaka iske akwai waɗanda hatta a watan Ramadan sukan shagala da ƙwallon ƙafa, ba ruwansu da karatun Ƙur'ani. Ka ɗauki ƙwallon ƙafa a matsayin masifa number one. Har masu tsara ƙwallon akwai lokacin da ma suka tsara a watan Ramadan. Kun san abin da shekaru kusan 4 da suka wuce da aka yi a Rasha a Ramadan. Maidal Ramadan. Ba kwa martaba addini da wannan ibada ta duniya ba, kuma ta kwashi musulmi da yawa an tafi. Na'am, wannan misali ɗaya ne, in ba ka ba wasanni iri-iri ai ga suna yi. To kamar waɗanda suka riƙi addininsu wasa da wargi, wa gharratuhumul hayatud dunya, rayuwar duniya ta ruɗe su. Wa zakkir bihi, ka wa'azantar ta hanyar karantar da Ƙur'anin nan, an tubsala nafsin, kada wata rai a kore ta daga rahamar Ubangiji, shine tubsala kenan, ta yi hasarar kaiwa ga Ubangiji. Bima kasabat, ai bi sababi ma kasabat bi aidiha, a dalilin abin da ta tsirfanta. In ka ce tsirfanta shine tsurwurta, kuma suna nufin aikatawa kenan. Laisa laha min dunillahi wali, ba su da koma bayan Allah wani majibincin al'amari, wala shafi'un, daɗa ko mai ceto. Wa in ta'adil kulla adlin, inda ita wannan rai za ta kawo ninki ba ninki na a samu daidaita tsakanin laifinta da abin da ta bayar. Misali, inda tana cike da dala, cike da duniya, ta bayar don ta tsira daga azaba, shine wa in ta'adil kulla adl. Inda za ta ba da ninki ba ninkin makwafin azaba a ɗauki ga kuɗi ta bayar, an gane ko? La yu'khadh minha, ba za a karɓa mata ba. Aikin ake so to ba aiki ba, imani ake to ba imanin ba, sabo ake so a kauce to kuma an yi. So ake magana wani abin duniya kuma. Yawma la yanfa'u malun wala illa man ata biqalbin salim. Arabtum? Yani ulaika alladhina, haka ne ko? Ubsilu, su ne waɗanda ubsilu aka kore su daga rahama. Ai su min rahmatillahi, shine al-ibsal, waɗanda aka daburtar da su, an kore su daga rahamar Ubangiji, bima kasabu, saboda abin da suka tsirfanta, suka tsuruta ko suka aikata. Lahum sharabun min hamimin, suna da wani abin sha, abin kwankwada daga ruwan wuta, ruwa mai zafi irin na jahannama. Wa azabun alim, da azaba mai raɗaɗin gaske, shi ma dai bima kanu yakfurun, saboda abin da suka kasance suna yi na kafirci. Qul anad'u.
قل أندعو من دون الله ما لا ينفعنا ولا يضرنا ونرد على أعقابنا بعد إذ هدانا الله.
Na'am.
كالذي استهوته الشياطين في الأرض حيران له أصحاب يدعونه إلى الهدى ائتنا. قل إن هدى الله هو الهدى وأمرنا لنسلم لرب العالمين.
Aya mai lamba 71 kenan cikin wannan sura mai lamba 6, Al-An'am. Qul, gaya musu, anad'u, yanzu anya ma ke bautawa, dan kalmar nad'u ad-da'wa al-ibada.
Ma ke kiran, anya zai yiwu a ce mu ringa bautawa, muna bauta min dunillah, koma bayan Allah, a ce muna kiran ma la yanfa'una, ma la, duk abin da ba zai amfane mu ba. La a nan naf'ul kamil lin naf'. Ya za mu dinga kiran abu gumakan da ba za su amfana da mu da komai ba? Cutarwa fa, wala yadurruna, ba su ai cutar da mu. Wa nuraddu ala aqabina, a mai da mu wato mu shafa a takunmu kenan. Kun san shafawa a taku, mutum ya koma ya zama halakakke. Ga mu akan shiriya, mu je muna bautan gunki, Allah ya kore mu daga dandalin tauhidi. Shine nuraddu ala aqabina, a mai da mu baya, mu zamanto kaskantattu, wulakantattu. Anya hankali zai kama wannan, muna da imani, a ce mu zama haka? Na'am. Ba'da idh hadana Allah, bayan Allah ya riga shiryar da mu. Kallazi istahadu shayatin, kamar misalin da shaidan, wato ya shaidan suka kayar da shi. Kayarwa ne. Shaidan kan kayar da mutum kaga wato baya iya haƙuri gabarin sabo. To shine wanda shaidan ya kayar da shi kenan. Akwai wanda a watan nan baya iya haƙuri, duk azumi da karanta ba zai buɗe baki. Shaidan ya kayar da shi. Allah ce to ma zama kamar da shaidan sa kayar da su a shayatin. Ba zai iya ba sai da taba. Ko in yi muni ma wani kar ka so ma ka ji da mai zai abin nan. Akwai wanda kuma zai ƙaurace ya bar ƙasar musulmi ya koma ƙasar kafirai, ba zai azumin ba. Wannan kuma ba rige naka ba. Kuɗin da Allah ya baka na tafiya na Allah ne. Ɓuyan da kai, ai za ka ɓuya ga Ubangiji ne? Ba za ka ɓuya ba. To suka ce ma zama kamar kafirai, kallazi istahawathu shayatin fil ardi hayran. Mu zama kamar da shi an suka kayar da su a bayan ƙasa, hairan, cikin ɗimuwa, shaiɗan ya buga su can su koma can. Irin waɗannan mutane ko wannan mutumin, lahu ashabun, yana da ‘yan uwa abokanai masu imani waɗanda su shaiɗan bai kayar da su ɗin ba. Yad'una, suna cewa ni zo zo ga hanyar Allah, ilal huda, zo ka dawo hanya mana. Ina ai ya sha kai, shaiɗan ya kayar da shi. Suna ce da shi itina, yalla yalla, ta'al ilal huda, zo mu tafi zuwa ga shirya. To ma zama kamar irin wannan. Qul, gaya musu, inna hudallahi huwal huda. Shiryar Allah ita ce shirya. Ba washe kan ce shiri ba na Allah ba, shiririta. Shi yasa ka nemi shiryar Allah kawai, ka nemi ya ɗorar da kai akan daidai. Kuma kullum ƙarƙashin wannan aya ka ce shiryar Allah ita shirya, to ka yawaita roƙa ma 'ya'yanka shirya. Iyaye, ku daina la'anta 'ya'yanku, ba kyau. Duka ba shi ke gyara yaro ba. Ba ma kore duka in ta kama, amma kullum duka, tsinuwa, la'ana, me amfanin shi? Muna da tarbiyya a musulunci. Akwai abin da lokaci yaro in kai zuru, ai an ce zuru ta ishi ɗa kunya. Kai kai kaza ko ka kora mai ido. Wannan kallon akwai wani sinadarin jefa tsoro a zuci. Amma ka yi duka, ka yi mangari, zai sake gobe, ba dai duka ba ne, a daka na shanye, zan sake komawa. Da Allah mu kiyaye wannan tsari na tarbiyya. Mu ba ma tare da wasu malaman psychology da suke cewa authoritative da kuma permissive system. Wai suka ce yi ma yara tarbiyya ɓangare biyu ne. Akwai ɓangaren duka kawai shi ke ma yaro. Ka yi ta ɗibgan yaro, la, ba ka shaci. Wasu kuma suka ce ai yaro ka ƙyale shi, kar ka kuskura ka taɓa shi, kar ma ka ce da shi kanzil. Wai zai tafi daidai a karan kanshi. A'a, ba ma tare da wancan, ba ma tare da wannan. Muna tsakiya, wabtagi baina zalika sabila. In yi abun ɗibga, a ɗibge shi. Amma sai ka ce ba na da ke ka ina kin ka ba ne. Ka gyara. Kaza ba ta taka 'ya'yanta. A dan me? A dan ta ƙi su. Da fata an gane ko? Sannan ka yi ta addu'a. Saboda inna hudallahi wal huda. Haƙiƙanin shiriya ta Allah ita ce shiriya. Allah ka ƙara mana shiriya gaba ɗaya. Wa umirna, mu fa an umarce mu ne fa, Linuslima li rabbil alamin, mu miƙa wuya ga Allah ubangijin halitta. Ya rabbana aslamna ilayk. Mu miƙa wuya ga Allah jalla wa ala. Saboda in baka miƙa ma Allah wuya ba, ka miƙa ma Allah ru'ai. Ai ka'ida ne. In baka bi Allah ba, ka bi wani daban. Wani ƙato ya kuntata maka, amma dole ka haƙura. Tunda baka bi Allah ba. Shine Ibn al-Qayyim ke cewa harabu min ar-riq alladhi khuliqu lahu fabulu bi riqqi an-nafs wash-shaytan. Irin waɗannan mutane harabu, sun nemi su gujewa bautatuwar da dan ita aka halice su, sai aka jarrabe su da bautar son zuciya da kuma shaitan a cikin nuniya. Aya ta gaba.
وأن أقيموا الصلاة واتقوه وهو الذي إليه تحشرون.
Wa an aqimus salata, kuma daga cikin abin da mu aka umarce mu shine an aqimus salata, lalle ku tsayar da sallah. Haka dai muke fassara wannan kalma da Hausa, ku tsayar da me? Sallah. Na ga muku wata jama'a wadda suka ce aya dakatar da sallah. To mun sake faɗa, ku tsayar da sallah, ba irin taku fassara ba, ma'ana ku tabbatar da sallah. Malam ya ce inna salata khatruha azimu wa babaha khussa biha al-ulum. Ita sallah al'amarin ta babba ne. Sayyidina Umar, lokacin da wani kafiri ya kashe shi, jini na ɗiban shi, suka ce ba kai sallah ba. Ya ce wallahi ku riƙe ni. Haka ya daddagira ya sallah. Ya ce na yi imani babu rabo ga mutum a musulunci in ya tozarta sallah. Amma sai ga mutum ma'aikaci ne, sai tara sallar azahar, la'asar, sallolin ofis, sai ya je gida zai yi. Ce ai ni tarawa nake na je gida. Dan uwa, kana wasa da lahirarka. Aikin nan da ka samu wanda dan shi kake wasa da sallah, kafin aikin ya zo sallah tana nan. An sallaci mahaifinka, za a sallace ka kai ma. Aikin zai kare ya tafi, ka dawo gan sallah ɗin. Ko ka iske mutum yana sallah, da zaran ya samu wani mukami kuma sai a zo a bambanke shi. Yalla bai sallah cikin jama'a ai ba taka bace saboda security. Ok, security, su baka security mana, kada mala'ikan ɗaukan rai ya ɗauke ka, ya kai excellency ko honorable ko akramakallahu. A'a, ai ba zai yiwu ba. Ai waɗannan 'yan gyara miyarsu ne kawai. Yalla bai kai sallah a wannan cubicle ɗin, muna tsare ka duk wanda ya zo. To idan mala'ikan mutuwa ya zo, karanta sura mai lamba 32 aya ta 11. Kul yatawaffakum malakul maut alladhi wukkila bikum thumma ila rabbikum. Gaya musu mala'ikan mutuwa shi ke ɗaukar ranku. To sai me kuma? Sai me? Aldo Moro, wani fitaccen prime minister ne a Italy, aka ce security da ake bashi, ko kuda ya zo gilma sai an cake kuda, sai gagawa shi an tsinta akan titi. Na security? Haba malam. Jomo Kenyatta na Kenya, 1978, Jomo Kenyatta, shugaban Kenya na farko bayan samun yancin kai a 1963, wanda ya kafa ƙungiyar Mau Mau da suka yi rigima da turawan mulkin mallaka, shugaban kasa ne. Ya je bari ya dan huta siesta kafin a fara ci gaba da meeting. Ashe mala'ika ya ɗauki ran shi. Shugaban kasa. An basa ƙofa. "Your Excellency, time for meeting. Your Excellency." Oh, Excellency ya tafi. Na buɗe window malam sai bayan shi. Daga nan kuma sace security, ku tashi daga wurin. Ah, ku raka shi kabari. Ku ce kai mala'ikan mutuwa, wane ne fa ya zo? Ina. Saboda sallah ɗin nan da kuke ganinta ita ce mutuncin. Kuma sai ga mutane da yawa a je wurin ibada suna wasa. Na je wani taro na duniya da aka yi, yawanci nakan so a tafsiri in fito da bayanai da suke da alaka da maudu'i saboda ƙara fito da sako. Shekara ta 2004, taro ne na duniya da aka kira a Kenya, a kusa da Rift Valley, hanyar Nakuru, ƙasan wata ƙabila ana kiranta Masai, dogayen nan. To ina tsammani na ɗauka ni kaɗai ne musulmi a taron, ashe akwai musulmi. Ana cikin taro lokacin sallah sai na ce da shugaban taro, Da Allah zan je in yi sallah. Ce okay Mr. Muhammad, wani ne Mr. Saboda haka na ji zan yi sallah. Da muka tashi sai ga wani ɗan ƙasar Mauritius, wata ƙasa Mauritius. Ashe musulmi ce, kai ya muke sallah? Ce to ai idanuna kanka? Ni idanun ba sa kai, na tafi ne sallah. Na ce in ka mutu fa yanzu fa. Miskin. To ana samun haka. Ko kaga yara sun tafi NYSC, kaga ba su sallah, wai kar a ce da su ai su yan riko da addini ne. Ya kuke haka ne? Sallar nan ita ce tafiya. Allah ce wa yaron na mishi wa'azi iya iyawa, na ce kar ka sake haka. Yanzu mutane da ka gani ni kuma ni kaɗai ne sallata, ban ma san inda alƙibla take ba. Kawai ne aiki da faɗin Allah, fa aina ma tuwallu bas, kuma sallata wallahi ta yi. Insha Allah ta'ala. Insha Allah ta'ala. Na ce kar ka sake irin haka. Ana sallah ka tashi kai ibada. Wa an aqimu, Allah ta'ala ce wa an aqim, ku tsaye da sallah, ku tabbatar da ita. Wattaqu, ku kuma ji tsoron shi, shiwa. Wa huwa alladhi, Allah shine wanda ilaihi, zuwa gare shi ne tuhsharun, ake taro ku. Allah ka tara mu kan alkhairi. Ci gaba.
وهو الذي خلق السماوات والأرض بالحق ويوم يقول كن فيكون.
Ka gani?
قوله الحق وله الملك يوم ينفخ في الصور.
La ilaha illallah.
عالم الغيب والشهادة وهو الحكيم الخبير.
La ilaha illallah. Allah ya ce wa huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda bil haqq. Allah shine wanda ya halicci sammai da ƙasa bil haqq, akan daidai, ba dan wasa yayi su ba. Wama khalaqna as-samaa wal arda ma bainahuma batila, a wata aya la'ibin, wuri biyu, suratul Sad da suratul Anbiya. Afa hasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum tujarun. Ba dan wasa muka yi ku ba. To Allah shine wanda ya halicci sammai da ƙasa dan gaskiya, bisa dalili na gaskiya. Wa yawma yaqulu kun fayakun. Ka tuna ran da Allah zai ce kasance, komai sai ya kasance. Ku kasance rayayyu bayan kun mutu, sai mu fito daga kabarin. Ba ku misali gwari-gwari. Yanzu kaddara wannan cikan taron nan namu na tafsiri, kaddara a ce an yanka sa ƙatoton sa furtumi bijimi, kuma kowa cikinmu ya ci naman sa ɗin nan. Kaddara naman ya ga kowa ya ci, kuma kowannenmu naman nan sai da tsoka ta ɗan sagale a haƙorin shi. Kuma adadin da muka ci naman nan, kowa ya tafi ƙasashe daban-daban a duniya, ya je sakace wannan tsokan ta faɗa cikin teku. Adadin yawan ku, adadin ƙasashen da muka tafi. Ina ba da misali ne. Kuma kowanne mu yana da wannan tsokan nama a haƙorin shi a sakale, a rakaɓe, a rataye. Kana sakace kuma kifaye adadin yawan ku, kowane kifi sai da ya ci wannan nama ɗin. Ba ga misali ba ko? Kaga saniya ƙwaya nawa ne? Amma ɓangarorin saniyan ya kasu a cikin kifaye nawa? Adadin yawan ku. Idan Allah zai ce saniyan ta tashi, ba sai ya ce da wane da wane da wane da wane kun ci nama ku taruwa. Zai ce kun kasance, sai ta tashi. Allah fa kenan, babun wasa ba ne. Ka je ka tambayi kanka yaushe ne farcen ka ke tsirowa, ba za ka gani ba. In kai aski ka tsaya ka hana ido bacci ka ce sai na ga lokacin da gashi, wallahi ba za ka gani ba. Ga yawa matarka wance ɗan nan namu da Allah mu ki bacci sai mun ga lokacin da yake girma, mun ga shi ne cur ya taso, ba za ka gani ba bawan Allah. Innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Duk wayanka in ka zuba zuma a kwalba sai ka ga sha zuma ne. In ka ga dama ka rufe ka daure duka kare sai ka gan shi. Ya aka yi je Jalla fi ula. Saraka Allah ta'ala ce tun ranar za mu ce kun fayakun, qawluhul haqq. Zancen Allah ai dahir ne, shine gaskiya. Walahul mulk. Al mulk bil alif wal lam na Allah ne. Hakikanin mulki da sarauta na Allah ne. Jazakumullahu khair. Duk wani mulki ba naka ba ne. Allah ta'ala shine mai mulki ko? Sai ka yi tambaya. Lillahi mulku samawati wal ard. To ya halatta wani ya ce shi ma yana da mulki kenan? Ya halatta? Allah shine almaliku. Ya halatta ce maliku na gari kaza? To ya za mu yi? Bayan mun ce Allah shine almaliku mai mulki, sannan kuma ka kira wani ka ce mai mulki ne? A Ƙur'ani ba ya faɗa wa qala almaliku? Ba Allah ne ya faɗa ba? Sarki ya faɗa. To me bambanci? Malaman mu suka ce ai mulkin da Allah ya ba bawa ɗan adam wannan aro ne kawai. Tutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka menene mimman tasha. Ana ka wannan rabawa ne kawai akai. Ɗaya kenan. Na biyu, shi mulkin Allah ai gamamme ne. Mulki na da naka ba gamamme ba ne. Mai mulki a Nigeria ba shi ke yi a Niger ba, ba shi ke a Ghana ba, ba shi ke a Togo ba, ba shi ke a kaza kaza ba. Wa'i sai ce mai mulkin Allah na mulkin Najeriya ne kawai, banda China, banda Saudiya? Zai yiwu? Wanda ya faɗi wannan kafiri ne ai. Allah shi ke da komai. Ashe kai da aka ce wani sarki ne ai raɓawa kawai aka yi. Biyu kenan. Na uku ko na huɗu, shi mai mulkin duniya yana ma tsoro mulkin zai ƙare wata rana. Shi ko na Allah fa har abada. Da haka da zaran an ci zaɓe sai fara ce 4 plus 4. Ba a son ya ƙare ne to. ‘Yan miya ta zaƙi kan ce huɗu sau huɗu. To ina dimokuraɗiyya? A'a, kawai sai ya kai, saboda ba a son ya ƙare. Shi za ka ga majalisar ƙasa ba a son wannan tenuwa ta ƙare. Sai a ƙare, sai kuma a nemi sanad, kuma sai shekaru kuma sai ta ba mu yadda ba. To kaga bambancin mulki. Sannan mulki na Ubangiji shi yana yin yanda ya ga dama cikin mulkin shi. Kai ko mota ka mallaka, in za ka bi Allah ba za ka yanda ka ga dama ba. Me faru? Misali, in mutum zai bi Allah, kana da mota, ai ba za ka ɗora mata giya ba a matsayinka na mai imani. Gashi motar ka ce, eh, motar ka ce, amma za ka yi tasarrufi da ita ne bisa dokar Ubangiji, tunda kai mai imani ne. Shi ko Allah shi ne ya fa'alu ma ya sha, fa'alun lima la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Daga nan suka ce to in ka ji Allah ya ce wani mai mulki ne, ka san aro ne kawai da sauransu misali. Da sauran bayanai da yawa da suka yi. Don haka Allah ta'ala shi ke da mulki. Yawma yunfakhu fi sur, ay udhkur ko tadhakkar yawma muta'alliqun bi fi'lin mahdhufin muqaddar munasib. Ka tuna ran da yunfakhu za a yi busa fi sur cikin ƙaho. Wa nufikha fi suri fasa'iqa maswafi. Ran da za a yi busa kowa zai mutu. Mai busa ƙahon nan mala'ika ne, ya sunan shi? Na? Israfil. Mala'ikan da ke kawo haifa? Jibril. Mala'ikan da ke ɗauke da ƙunshin taskar arziki fa? Mika'il. Mala'ikan karɓar rai fa? Ya ba cewa Azra'il, malakul maut. Mala'ikan kula da aljanna fa? Allah ka ba mu. Ridwan. Mala'ikan jahannama fa? Maliku. Kuna da nassin Qur'ani kan sunan shi kenan Maliku? Ƙwarai. Wa nadaw ya Maliku liyaqdi alaina rabbuk. Allah kar ka samu za faɗi haka. Saboda haka Allah ya ce ran da za a yi busa cikin ƙaho, alimul ghaibi, Allah shine masanin abin da ke fake, al-ghaib. Abin da ke aljihunka ban sani ba, kawai baka sanna ba, amma ka isa ka ce Allah bai sani ba. Alimul ghaib. Abin da ke can ƙarƙashin ruwa, kifi da abin da kifi ya haɗe, Allah ya san wannan ajiya ɗin, dan shi ya aje ba. La ilaha illallah. To shine alimul ghaib, masanin abin da ke fake, wash shahadati, da abin da yake na fili, Allah shi ya sani.
Wa huwa, Allah shine alhakimu, gwani. Duk hukuncinsa gwaninta ne. Ko ka sani ko baka sani ba, akwai hikima ciki. Alkhabir, mai ba da labari kan duk abin da kuka yi. Allah kenan, azza wa jal, jalla jalaluhu. Hana alwaqt. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. يا رب العالمين، يا أرحم الراحمين، يا أكرم الأكرمين. اللهم اجعلنا من أتقاء شهر رمضان. اللهم اجعلنا من أتقاء شهر رمضان يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
La hawla wala quwwata. Ayyo Allah bayana.